Wanne ne ba wanne ne ba? ZR Digital TV.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdul S. Tinkin, wanda aka fi sani da Tinkin Mai Gashi, aka Original Jos Boy, aka Jikan Sarki Sabo of Kyana. An haife ni a garin Jos, na girma a garin Jos, kuma har yanzu ina rayuwa a garin Jos. Kuma asalin iyayena 'yan Nasarawa State ne. Then na yi primary school ɗina a Pan Private Angwan Rogo Jos. Then na yi secondary school ɗina a Nasarawa State Science School, Nasarawa Eggon. So daga nan gaskiya I didn't go further. To, yadda aka yi na shiga harkan entertainment, gaskiya na taso tun ina ƙarami na da son harkan entertainment. Saboda ni ma'abocin kallon waƙoƙi ne da movies haka. So ina jin sha'awar abin sosai a raina. So a school in muna tare da friends ɗina, kawai ni ina yawan gaya masu cewa daman wannan entertainment shine kawai dreams ɗina. So in muna tafiya, irin seniors sun aike mu mu je mu ɗibo musu ruwa a streams, zan ɗan riƙe bucket ɗina ina bubbugawa ina waƙa dai da sauransu haka. To shine dai har dai na zo na tsinci kaina a entertainment, kuma ya zamanto yanzu shine sana'a na, ban da wani abu da ya wuce entertainment gaskiya, waƙa da kuma acting. Ni mutum ne wanda nake so in ringa kai saƙo. So to sai na ga babu inda zan yi na kai wannan saƙon in ba through entertainment ba, tunda ni ba politician ba ne. Eh, kamfanin da na fara aiki su ne Body Language, da su na fara aiki. Da su na fara aiki wanda muke ƙarƙashin Ishe Baba. Eh, gaskiya nasarorin da na samu a Body Language, zan iya ma cewa Body Language ita ce nasarar Tinkin Mai Gashi, saboda through Body Language aka san Tinkin Mai Gashi. So kaga da babu Body Language da ba Tinkin Mai Gashi, babu wanda zai san Tinkin Mai Gashi. So Body Language ita ce silan komai da komai ma na Tinkin Mai Gashi. Eh, gaskiya an samu ƙalubale da dama, saboda ka san shi ƙalubale yana nan kashi-kashi. Amma babban ƙalubalen da aka tashi group ne, ka san duk group ɗin duniya na music ba a iya tafiya tare. Idan ka duba ma daga history ma haka abin yake, ba a tafiya tare. Dole wani zai ga ga abubuwan da shi yake so ya achieving a rayuwarsa. Ka gani yanayin waƙoƙin da nake yi gaskiya ba irin yanayin abin da ake yi ba ne a Body Language. Amma saboda ina so in zauna a gurin, sai na biye ake irin wannan abubuwan. So da na samu ɗan fame ɗin kaɗan wanda na gani kuma zan iya yin abubuwan da ni nake so, wanda ka san ɗan adam. Sai na ga to ya kamata ni ma ɗin na kai ai lokacin da ya kamata ni ma in fara abubuwan da nake so. White House Family suna ɗaukan Tinkin ya je ya masa aiki ne, amma asalin Tinkin ɗan Body Language ne. Don idan an ce ma an ganni a wani kamfani, sai dai a ce an ganni a 3SP. Yanzu da 3SP nake aiki, gaskiyar lamari kenan. Eh, gaskiya shi ka san babu yadda rayuwa baya kasancewa. Ishe dai mai gidana ne, kuma har gobe ina respecting ɗin shi, mai gidana ne. Amma ka san shi rayuwa kana naka ne, Allah yana nashi. So mun taso muna abubuwa tare, sai kuma canji ya zo. Ka gane ai. To shine kowa kawai ya kakkama ways ɗin shi. Ka san ana girma ne kuma hankali yana ƙara zuwa, kai ma ɗin kana ƙara sanin eh ya za ka yi ka building rayuwarka yadda za ka achieving abubuwa dai ya zo ma dai a yadda ya kamata ya zo. To shine kawai dalilin da ya sa yanzu ba ma tare, amma har yanzu muka haɗu ana yin abubuwa sosai. In yanzu ma aiki ya kama za a je a yi sosai a wuce gurin. A Baya waƙoƙin da muka yi da ina Body Language, album muka yi, saboda lokacin a baya ma ba a san wani maganan wai ka yi single ka sake waƙa single, sai dai ka haɗa waƙa a album ka zo ka saki. To abubuwan da ake yi kenan a baya. Yanzu ka san music ɗin ya ci gaba, ba abubuwan da ake a baya shi ake yi yanzu ba. So dole sai mun yi waƙoƙi su kai kaman shida, bakwai, shine ka haɗa album na bidiyo kenan, sai ka saki a kasuwa. To wannan abubuwan su muke yi a baya. Eh, gaskiya album ɗin da muka yi wanda ya yi shura, wanda a baya lokacin ana jin shi, shine Gamanan. So muka zo muka yi Gamanan Mun Dawo. So ina ga daga Gamanan Mun Dawo ina ga ban ƙara aiki da Body Language ba. Shine ni ma na ɗan ja tawaga na nake abubuwa na in solo kawai. Gaskiya na ji daɗin wannan tambayan da kamun, ka taɓa min inda yake min ƙaiƙayi. Abin da ya sa gaskiya ba mu kai su ba kuma ba za mu kai su ba, saboda ma har yanzu ba mu ɗauko hanya ba, maganan gaskiya. Saboda yanzu idan let's say a ce for example Davido zai sake waƙa, as Davido inda ya yi shura duka international artist ne. Davido har yanzu in ya ciro waƙa guda ɗaya zai sake waƙan nan, yana cire mata kuɗin promotion wanda waƙar za ta zagaye ko ina a duniya a jita. To wane ne kai wanda kai baka kai matsayin Davido ba da zaka ce ba za ka cire mata kuɗin promotion ba? Na ɗaya kenan. Kaga duk wanda zai cire kuɗi ya yi promotion dole sai an fi jin shi, kuma wannan mutumin da zai cire kuɗi ya yi promotion fa ya fi ka suna a haka, amma still zai cire kuɗi ya yi wannan ya bayar saboda a promoting wannan waƙar. To haka music yake. Mu kuma a arewa ba ma wannan abin. Mutum ne kawai zai sake waƙa kawai, in ya sake waƙa, eh ya sake waƙa kawai. Ka sake waƙa ne kama waƙar da mutane na sassan wasu countries za su ji waƙar. Ba wani pushing waƙa, babu komai da komai. To ya za a yi ka kai wa'annan mutanen? Kuma na biyu, mutanen mu Hausawa ba su yarda ma da abin da muke yi ma sana'a ba ne. Ba sa supporting ɗinmu. Su kuma kaga kudu ana supporting ɗinsu, masu kuɗinsu. Idan ka duba yaren Hausa a Afirka shine zai sai na ɗaya ko na biyu ne ma zan iya cewa. Ni yanzu in ce da ina matsayin wa'annan manyan artist ɗin wa'anda ake ji ɗin kuma suke samun kuɗi sosai a cikin business ɗin. Wallahi ni zan iya yin waƙa ɗaya in zuba mata miliyan 100 na promo. Wallahi zan iya, kuma ina da tabbacin cewa idan na saka kuɗin zai dawo. Idan ka distributing waƙa, akwai waƙan ka zai je Spotify, zai je iTunes, zai je Snapchat, zai je Instagram, zai je TikTok. A TikTok kawai idan waƙan ka ya blow, za ka yi mamakin abin da za ka samu. Balle other platforms ɗin da waƙa yake zuwa gurin. Gaskiya matakin da nake so in cimma entertainment a so na, inda so samu ne a ce ni ne first artist ɗin daga Hausa wanda zai kai waƙar Hausa international. Ni shine burina kawai. Wannan dai O2 Arena ne da kowa in ya tashi ya ce ya je wannan, ya ce ni ne first person ɗin da na fara zuwa wannan gurin. Gaskiya salon da na fi jin daɗi, na fi jin daɗin afro. Amma shi ka san ka ji na a wannan gurin, ka ƙara ji na a wannan guri, idan abu ne ya zo min kawai, ka san shi music yanayi ne. Kawai idan ka ji a yanayin da kake kawai zaka iya yin abin da mutane ma ba su expecting kai zaka yi shi ba. To ni duk a yanayin da music ya zo min, idan naga kawai zan wannan ina yin shi kawai, haka nake. Amma na fi jin daɗi in ji na afro gaskiya. Gaskiya a waƙoƙin da na yi wa'inda nake ganin sun ƙara min profile shine akwai wata waƙa da na yi ta Babu Ni, akwai waƙar da na yi ta Mama na featuring Umar M Sharif, akwai wata Baby Na na featuring Hamisu Breaker. So idan ka ji wa'innan waƙoƙin gabaki ɗayansu, waƙoƙi ne wa'inda mutane sun karɓe su, kuma na samu comments sosai akan wa'innan waƙoƙin. Ka gane ai. To kuma duba da last month, bai fi wata ɗaya ba kenan, na ƙara sake wata waƙa Butulci. So idan ka duba za ka ji improvement sosai a yanayin tunes ɗina da nake yi. Idan ka ji Butulci wanda na sake shi 3 weeks ago kenan.
Zan ce idan ka sake waƙa, gaskiya ina ga TikTok a cikin platforms ɗin da suke nan yana daga cikin wanda zai baka highest revenue. Kuma su wa'annan TikTokers ɗin suna taimakon waƙa ya samu karɓuwa. Ka gane ai, a wannan gefen kenan. Kaga wani gefe ne wanda suka kawo ma musicians ci gaba na inda income zai ringa shigowa gurin musicians. Ka gane ai. Kuma ta wani gefe kuma TikTok ya zamanto cewa kawai waƙar idan aka yi ta ba ta da value kamar da. Ka gane ai, saboda idan waƙan ya blow a TikTok, zaka ga sati 2 ne, sati 3 an daina yayin shi, kawai an tafi wani guri. To kawai ni ci gaban da zan iya cewa sun kawo shine na wannan income sun kawai, amma bacin nan kuma suna taimakon waƙa ya samu karbuwa. So shi kamar yadda nake gaya maka cewa babu yadda rayuwa ba ta kasancewa. Ka san tsakanin mata da miji ma ana rabuwa, balle budurwa da saurayi. So wannan wani abu ne wanda private ne na rayuwa na, bai kamata in kawo shi wajen in tattauna shi ba. So amma all what I know, yanzu dai ba na tare da ita, muna dai mutunci in haka haɗa, amma ba budurwata ba ce. Sosai ma, me zai hana? Zan iya aurar ta mana. Ai shi aure understanding ne. Idan kuka understanding junanku shikenan, babu abin da ba zai faru ba. Za ka iya auren karuwa ma, in dai kun understanding junanku za ta zauna, wannan normal abu ne. So ni babu macen da ba zan iya auren ta ba, in dai za mu zauna lafiya zan iya auren ta. Kai baba, akwai abubuwa, akwai kaya a ƙasa gaba fa wallahi. Ba thinking ɗin da suka gani da shi za su gani nan gaba ba, saboda abubuwa sun canja sosai daga yanayin films ɗin, yanayin abubuwan. Kawai dai barin dai cika su da surutu ba, kawai sai dai in sun gani. Amma all what I know, barin taɓa kawo musu abin da za su yi kuka da ni ba. Ina tunanin duk abin da mutane yanzu za su ji daga gare ni, to insha Allah abu ne wanda za su ji shi wanda ba su taɓa expecting daga guri na ba, in Allah ya yarda.
Wanne ne ba wanne ne ba? Da danna subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna ZR Digital TV.